Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, na sake dawowa. A jiya na samu labarin cewa coach ɗin Spain mai suna Luis Enrique ya ambaci sunan lamba 10 Barcelona na yanzu, wato Ansu Fati kenan, a cikin list ɗin mutum 26 da za a tafi ƙasar Qatar domin buga kofin World Cup da za a fara cikin wannan wata. A yayin da Ansu Fati ya ji an ambaci sunansa a cikin list ɗin mutum 26 da za a buga wannan kofi da su, ya yi farin ciki matuƙa, wanda hakan ya sa shi zub da hawaye, ma'ana ya yi kuka sosai saboda farin ciki. Su kansu iyayen Ansu Fati sun yi farin ciki sosai a lokacin da suka ji an ambaci sunan Ansu Fati a cikin list ɗin mutum 26 da za a tafi doka wannan kofi da su a cikin wannan wata. Ni kaina na yi farin ciki sosai a lokacin da na ga an sanar da sunan Ansu Fati a cikin list ɗin waɗanda za a tafi da su. Abin farin ciki ne, abin a taya Ansu Fati murna. Ansu Fati ɗan team ɗin Barcelona ne, kuma dole idan kai fans ɗin Barcelona ne za ka so a tafi da Ansu Fati domin ya samu damar buga wasa yadda ya kamata a cikin kofin World Cup, mai bi hakan ya sa ya dawo da ƙoƙarinsa da yake a baya. A matsalar Ansu Fati dai a yanzu shine rashin buga wasa a team ɗin na Barcelona. Baya samun isasshen lokaci da zai buga wasa saboda akwai waɗanda suke gabansa sun fi shi ƙoƙari a wannan season ɗin da muke ciki. Babbar matsala da ya jawo Ansu Fati baya ƙoƙari a wasanni dai shine matsalar injury da ya tafi a baya kusan sau biyu zuwa uku. Ansu Fati ya tafi injury tsawon na shekara 1 zuwa 1.5, wanda baya buga wasa kwata-kwata. Idan ya dawo baya wasa na sati 2, za ga ya koma injury. Wannan shine dalilin da ya sa Ansu Fati ya yi deform, baya ƙoƙari kamar yadda yake a baya. A yanzu haka Xavi ya fi amfani da Dembele da Raphinha da kuma Ferran Torres a ɓangaren 'yan wasan gaba. A wasan Valencia an fara da Ansu Fati, a minti 56 coach na Barcelona ya zare shi daga cikin wasan. Ansu Fati ya fita da fushi, inda ya je ya zauna kusa da Eric Garcia kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, inda yake tambayan Eric Garcia, shin ni na fi kowa rashin ƙoƙari a cikin wannan wasan aka cire ni ko kuma yaya? Eric Garcia yake ba shi haƙuri ya kwantar mishi da hankali. Ansu Fati bai ji daɗi ba da aka cire shi daga cikin wasan, kuma ba laifin Ansu Fati ba ne ba, matsalar injury ne da ya tafi, hakan ya sa baya ƙoƙari kamar yadda yake a baya. Abin da ya faru da Umtiti kenan. Kusan 'yan wasa yawanci injury shine matsalansu, za ga ɗan wasa yana ƙoƙari yadda ya kamata, da zarar ya tafi injury idan ya dawo kaga baya ƙoƙari. Hakan na faruwa da kowa, sai a hankali za ka ga mutum ya dawo da ƙoƙarinsa da yake yi a baya. Barcelona sun ba ma agent ɗin Ansu Fati damar nema mishi team idan har yana ganin za a samu team ɗin da za su iya ba da 60 million euros domin ɗaukan ɗan wasa Ansu Fati. Sun yi hakan ne ba don komai ba sai don gargaɗi da agent ɗin Ansu Fati ya yi ma team ɗin na Barcelona akan cewa in dai har ba za su ba shi isasshen lokaci da zai buga wasa ba, to su ba da dama a nema mishi team ɗin da za a ke sa shi domin ya buga wasa. Yanzu dai Barcelona a shirye suke da su ba da Ansu Fati idan za a iya ba da 60 million euros a kan ɗan wasan. Menene ra'ayinku game da ɗan wasa Ansu Fati? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.